Mufida yarinyar nan 'yar gidan reno, waƙa ta farko sai kun ji masu sauraro. Mufida yarinya ce 'yar gidan reno, mu ba ku labarin ta na daban tausayi. Baban Mufida yana aiki gidan yara, amma ko bai gane ɗiyarsa ce Mufida ba. Mufida yarinya ce 'yar gidan reno, mu ba ku labarin ta na daban tausayi. Baban Mufida yana aiki gidan yara, amma ko bai gane ɗiyarsa ce Mufida ba. Mufida an ganta cikin kwatar da babu ruwa, tana ta kuka jaririyar da babu uwa. Mai unguwar ma ya zo cikin damuwa, ya ce a ɗauki Mufida a kai gidan yara. Akwai firamare naziri gidan yara, sakandiri ga islamiya gidan yara. Ni da ta yi karatu ciki ta zama zara, shugabanni na gidan yara na lura. Mufida yarinya ce 'yar gidan reno, mu ba ku labarin ta na daban tausayi. Baban Mufida yana aiki gidan yara, amma ko bai gane ɗiyarsa ce Mufida ba. Mufida ta yi jarabawa abin a zo a gani, sakamakon jarabawar ta yayi kyau na gani, har malaman makarantar suna yabo da gani, ce takardu na Mufida kar a sa shara. A ƙa'ida ta karatun 'yan gidan yara, sakandiri ɗaya suka yi sai a saurara, a samu suna namiji mace a jejjera, a zo a yi masa aurensa a cikin kara. Mufida yarinya ce 'yar gidan reno, ku ba ku labarin ta na daban tausayi. Baban Mufida yana aiki gidan yara, amma ko bai gane ɗiyarsa ce Mufida ba. A makaranta da akwai malama Murja, ta je ga PC da Mufida ta kafa hujja, shi ma a ƙarshe ya yarda babu jayin ja, ya ce takardu na Mufida kar a sa shara.